Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Aliyu Kaduna. Tambaya ga ‘yan uwana mutanen Najeriya, musamman ‘yan arewacin Najeriya. Menene makomar arewacin Najeriya bayan zaɓen da za a yi na 2023? Menene makomar arewa? ‘Yan uwana, ina kira gare ku mu tsaya mu yi dubi da halin da muka baro, da halin da muke ciki, da kuma inda muke fuskanta. Duk wanda ya kalli arewacin Najeriya ya san babu rana da za ta fito ta faɗi face sai an mana gori cewa mu 'yan arewacin Najeriya matalauta ne, ba mu da komi, ana kiran mu da suna daban-daban. Alhamdulillah, ana cikin haka Allah ya tausaya mana, ya azurta mu da man fetur a arewacin Najeriya, musamman yankin Bauchi da Gombe. Allah ya tsatso mana mai, mu ma yanzu muna da mai a arewacin Najeriya. Sai dai man namu ɗan jariri ne, yanzu aka fara samu. Menene makomar man fetur ɗin arewa a hannun wanda baya so ya gan mu da arziki, a hannun wanda yake kishiyantar mu, a hannun wanda ba dare ba rana baya son ci gabanmu? Don haka nake kira ga 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya musamman, mu mai da hankali mu zaɓi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Zaɓen wannan wanda ya san ciwonmu, wanda yake ɗan yankinmu, zai taimaka mana ƙwaran gaske wajen samun daman, samun tabbacin cewa aikinmu na haƙo man fetur zai ci gaba a arewacin Najeriya. Don haka 'yan uwa, idan ranar zaɓe ta zo, mu yi tunani kafin mu jefa ƙuri'a. Magana ake ta shekara 4, wa za ka ba amanan kanka, amanar 'ya'yanka, amanar dukiyarka? Don haka 'yan uwa, mu yi tunani irin wanda ya dace mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Wannan ita ce fahimtar mu cewa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shi ne wanda ya dace ya karɓi ragamar ƙasar nan. Daga nan kuma mu ci gaba da masa addu'a mu ga abin da Allah zai yi. Daga ƙarshe muna cewa Allah Ta'ala ya zaɓa mana shugaba mafi alkhairi, ya zaunar da Najeriya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.